Tabbas an kama Bilal G a satuttukan da suka gabata, wanda ya zamana an kama shi ne saboda ya sa kaki na jami'an tsaro. To bayan an kama Bilal G, sai ya zamana shi hakan wata nasara ce ta ɗaukaka a gurinsa. To amma bayan nan masoyansa sun ta kokwanto kuma suna ƙorafin cewa ba shi ne wanda ya fara sa kakin 'yan sanda ko makamancin haka ba. Domin ana gani da yawa jaruman fim na Hausa ko na wata ƙabilar suna sanya kaki na 'yan sanda ko na sojoji ko na wani irin ma'aikatan tsaro domin su gudanar da wani abu. Idan ma kuma ba 'yan fim ba, ana ganin mutum ya yi hoto da kayan sojoji ya sa. To amma kuma sai gashi shi saboda ya yi hoto da kayan 'yan sanda an zo an kama shi har gida, kuma hukumar 'yan sanda ta hukunta shi ta ja masa kunne. To shine masoyansa suke mamaki, ya ana gani kamar yadda kuka gani a hoton nan, ga Adam A. Zango sanye da kayan sojoji, ga shi ma Sarki Ali Nuhu sanye da kayan sojoji, to amma kuma ba a kama su ba, sai aka kama Bilal G. Tabbas wannan abin yana da ɗaurewar kai. Duk da ita hukuma idan kaga ta yi abu akwai abin da ake nufi, ba abin da hukuma take yi da ka. To amma wannan ya zama kamar assignment a gare mu da mu da wayanda suke masoyansa, ya kamata mu gano me dalili. Mu ma za mu bincika, idan muka gano menene dalili za mu sanar da ku abin da yake akwai. Kuma idan da wani ƙarin bayani ko wanda yake da masaniyar abin da ya sa shi Bilal G aka kama shi, zai iya ajiye mana a comment. Sai mutum ya comment ya gaya mana domin mu ƙaru da sauran masu kallo mu abota wannan tasha. Ga wayanda ba su yi subscribing ɗin wannan channel ɗin ba, to ya kamata su yi subscribing yanzu, su danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, musamman idan mun samu amsar me isa hukumar 'yan sanda ta kama Bilal G, ba ta kama Ali Nuhu ba, ba ta kama Adam A. Zango ba, ba ta kama wani da aka taɓa gani ya sanya kayan sojoji ko 'yan sanda ba. Ya zama na abin ya ƙare akan shi wannan matashi, wato Bilal G. Kusan kowa ya san labarin Bilal G, yaro ne matashi wanda yake tsantsara wanka a Instagram.